إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya ba mu damar hallara a wannan majalisi, majalisi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka majalisi ne mai albarka, saboda muna karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau Asabar, 11 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da 11 ga watan Yanairu, wato Januwari, miladiya 2025. Za mu ci gaba da wannan karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba manta ba, muna gudanar da wannan karatu ne daga littafi mai suna Alhayatun Nabawiyya, Hayatun Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka annaka ta'ishu ma'a, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka ce kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makonnin da duk muka ɗauka na darussan nan da suka gabata wajen 13, duka muna ta karatu ne a bayanan da malamin ya kawo na khasa'isur sirar nabawiyya, siffofi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bambanta da su daga dukkan sira ta kowane mahaluki. Shine muka ɗau makonni munai, sai kuma muka yi wata ‘yar dajiya, muka samu wato wani cikamakon bayani daga wani littafin nasira wanda shi malamin bai kawo ba. Shine muka ɗauki makonni 2, wannan shine mako na uku muna gabatar da darasi akan wannan, na irin abubuwa na hukunce-hukunce ko kuma wasu martabobi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓanta da su akan dukkan halittu. Wannan ita ce gaba ta farko da muka fara karantawa, irin abubuwa na martaba da alfarma da baiwa da siffofi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa, waɗanda ya fifita shi da su akan dukkan halittu. Sai makon da i gabata muka shiga gaba ta biyu, shine khasa'isu ummatihi an ghairiha min al'umam, waɗansu abubuwa na alfarma da martaba da girma da baiwa waɗanda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta keɓanta da su kuma ta fifita da su a kan sauran al'ummai na sauran annabawa da manzanni. To wannan gaba ce muka fara karantawa a karatunmu na ƙarshe, wanda mun karanta cewa wato ita wannan al'umma ita ce al'umma khairiyya, mafificiyar al'umma, alwasatiyya, al'umma wacce take akan Daidaitacciyar hanya, daidaitaccen tafarki wacce take kan daidaitacciyar, wato ainihin misali turba a kowace fuska in ka ɗauka za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya al'umman nan akan wato wani gwadabe wanda yake daidaitacce tsaka-tsaki, babu sakaci, sannan kuma babu zurfafawa, babu wuce gona da iri. Ita ce al'umma mai shaida akan sauran al'ummai. Bayanai da muka yi ta yi akan waɗannan siffofi da kuma sauran waɗanda muka karanta, cewa wannan al'umma irin sahun da take yi na sallah ko a wajen yaƙi kamar yadda mala'iku suke yin sahu ne. Sannan kuma ita ce al'umma wacce tafi komai, tafi kowace al'umma ƙarancin aiki, amma kuma ladanta ya fi yawa saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk mun kawo bayanai. To dama ba mu gama wannan gaba ba har lokaci ya cin mana. Za mu ci gaba da wannan gaba, wato siffofi da martabobi da alfarmomi da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta siffantu da su kuma ta fifita da su akan sauran al'ummai da suka gabata. Daga ciki shine ju'ila lahal ardu masjidan wa tahura wa humul ghurrul muhajjalin. Wannan ma ai mun karanta ko, cewa ita ce al'ummar da aka sanya mata ƙasa masjidan, wurin sallah, wa tahuran, kuma abin tsarki. Tana yin tsarki da ƙasa kamar yadda muke yin taimama. Sannan kuma duk inda sallah ta kama ka za ka iya yin sallah, ko kana kiwo a daji, ko kuma kai matafiyi ne ka tsaya a dokar daji da motarka ko da babur ɗinka ko da dokinka ko da raƙuminka, za ka iya sauka ka yi alwala ka yi sallah a kan dandaryar ƙasa, domin ƙasar wato ainihin misali wurin sallah ce a gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka kai mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ita ce al'umma wacce take humul ghurrul muhajjalin, wadda za a tashe ta da farin feci na alamun alwala ranar alkiyama. Ina jin wannan ma mun karanta ko? Sannan ikhtisasuha bil jumu'ati was salam wat ta'amin, ita ce al'ummar da aka keɓanta ta ko aka keɓance mata juma'a. Mun karanta wannan? Ba a karanta ba ko? Ita ce al'ummar da aka keɓance mata juma'a. A ranakun mako babu ranar da ta kai ranar juma'a falala a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da cikar albarka. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance ita juma'an nan ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa an zaɓa musu ranar Asabar, Kiristoci an zaɓa musu ranar Lahadi, amma mu an zaɓa mana ranar Juma'a. Juma'a ita ce ini mafifici da rana ta fito a ciki. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana ranar Juma'a. Wannan zaɓen ranar Juma'a da aka yi a gare mu martaba ce ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alfarma ce gare mu, kuma baiwa ce mai girman gaske, saboda ita ce rana mafificiya a ranakun mako. Duk ranar da Juma'a ta kewayo tana kankare zunuban da bawa musulmi ya yi daga wancan juma'ar zuwa wannan juma'ar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljumu'atu ila aljumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza jtunibatil kaba'ir. Daga wata juma'ar zuwa wata juma'a, haka daga Ramadan zuwa wani Ramadan, duk masu kankarewa ne ga zunuban da aka yi a tsakani, matuƙar an nisanci alkaba'ir, manyan laifuffuka. Matuƙar an nisanci manyan laifuffuka. To duk sanda juma'a ta zo, laifuffukan da ka yi daga wancan juma'ar zuwa wannan juma'ar sai ta kankare duk laifukan da ka yi, matuƙar an nisanci alkaba'ir, manyan laifuffuka. To waɗanne ne manyan laifuffuka? In an ce kaba'ir, su waɗanne ne kaba'ir? Malamai sun ce kabira, laifi da za a ce kabira ce wacce ta fada, wanda ya fada cikin alkaba'ir, shine duk laifi da kaji an ce Allah ya la'anci mai yin wannan laifin. Ina fata an fahimta. Kamar annabi ya ce la'anallahu man ghayyara manarar al-ard. Allah ya la'anci wanda yake canja alama ta ƙasa, wanda yake canja alama ta iyakar fili a gona ko a gida ko a kasuwa. An sa alama ga iyaka tsakaninka da maƙocinka a gona, ga iyaka tsakaninka da maƙocinka a gida, ko ga iyaka tsakaninka da maƙocinka a kanti, a kasuwa. Sai ka zo ka canza, ka gusar, ka ƙara shiga. To wanda ya haka la'antacce ne a wajen Allah. Don haka kaga canza alama kabira ce, ko ba haka ba? Ko kuma wato ainihin misali mutum ya zagi iyayensa, don annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya zagi iyayensa Allah ya la'ane shi, kabira ce. Duk laifin da ka ji an ce Allah ya la'anci mai yin wannan, ko kuma Allah yana fushi da wanda ya yi haka. Ina fata an fahimta. Allah ya yi fushi da wane, Allah ya yi fushi da, ko kuma laifin da ka ji an ce wailun, bone ya tabbata ga mai aikata wannan. Kamar wanda yake yin magana don ya sa mutane dariya, shi ne ake cewa comedy ko? Wato abin nan irin wasa don kawai a ƙyaƙyata a yi dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wailul liman yuhaddithu li yudhika bihi nas. Yuhaddith, wanda yake yin magana har ya ka san irin wannan dole sai ka haɗo da ƙarya da gaskiya, ko ba haka ba? To duk wanda yake yin wannan, wato ainihin misali Allah ya la'ance shi. Ko kuma laifin da duk ka ji an ce azaba, wato wanda duk yake yi zai shiga wuta, kamar ƙarya, kamar rowa, an fahimta ko? Su zina, shan giya, kaga ai shan giya tana cikin la'ana ko? Riba ko? Ko kuma duk laifin da annabi ce yana halakarwa, kamar yadda ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci laifuffuka guda bakwai masu halakarwa. To duk wani laifi da ya ɗauki irin waɗannan siffofi, ko akwai la'ana akan wanda yake aikatawa, ko an nisantar da wanda ke aikatawa daga rahamar Allah, ita ce la'ana, ko kuma Allah yana fushi da wanda yake aikatawa, an fahimta ko? Ko kuma ka ji an ce azaba ta tabbata ga mai aikata kaza, ko mai aikata kaza ba zai shiga aljanna ba, la yadkhulul jannata qadi'u rahimin, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, yanke zumunta ta zama kabira, ta zama kaba'ir, an fahimta ko? Ko la yadkhulul jannata namamun, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba, kaga annamimanci ya zama kabira min al-kaba'ir, an fahimta ko? Allah ya kiyaye mu. Shine malamai suka ce to yaya adadin laifuffuka waɗanda suke kaba'irai suke? Suka ce suna tashi daga 7 har zuwa za su iya kaiwa 700.
Manya-man laifuka da ake ce musu kaba'ir, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, in kun nisanci manyan laifuffuka da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku wato misali mashiga na alfarma, wajen shiga, wajen zama na alfarma na girmamawa, ita ce aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. Allah ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fahisha illa lama, waɗanda suke nisantar wato ainihin misali manyan laifuffuka da alfasha, sai ƙanana waɗanda da wuya a iya kauce musu. To don haka daga cikin falalar juma'a shine cewa duk sanda juma'a ta zo, matuƙar mutum bai afka kaba'ira ba, to Allah zai kankare masa zunubansa daga wannan juma'a zuwa juma'a. Daga ciki akwai wato misali algish, algis wato algus, shi ma wato ainihin misali kaba'ira ce, domin annabi ya ce laisa minna man ghashana fa laisa minna, duk wanda ya mana algus baya tare da mu. Kaga laifin da duk za a ce annabi ya ce baya tare da kai, ina fata an fahimta, lallai babban laifi ne. Allah ya kare mu. So don haka wannan na daga cikin falalar juma'a, cewa daga juma'a zuwa wata juma'a kafara ce ga abin da aka aikata tsakani na laifuffuka. Don haka ba ƙaramar ɗaukaka ba ce gare mu da Allah ya ba mu juma'a. Ranar juma'an nan idan zai yiwu ka yi ƙoƙari ka kiyaye waɗansu abubuwa in juma'a ta zo, don kada juma'a ta rinka zuwa maka a rayuwarka kana asararta. Ga shi wato misali annabi ya yi ambato na musamman akan falalar juma'a, cewa na daga cikin ɗaukakar da Allah ya yi ma al'ummarsa cewa Allah ya ba ta juma'a. Kuma ranar juma'a ta zo amma ka bari ka yi asararta. Daga ciki abin da ya kamata ka kiyaye ranar juma'a, komi rintsi, in kai namiji ne wannan hukuncin ya sauka akan mace, amma ita ma za ta iya samun wannan falalar. Komi rintsi in zai yiwu kakka rasa sallar jam'i ta asuba ranar juma'a. Sallar asuba a jam'i, komi rintsi, ko kana makara ka yi ƙoƙari ranar juma'a kakka rasa sallar jam'i. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace sallah Allah ya fi so? Annabi ya ce sallar asuba ranar juma'a a cikin jam'i. Wallahi duk yadda za ka yi, kai ƙoƙari kakka rasa sallar asuba, ba ƙaramar asara ba ce. Sannan ka yi ƙoƙari ka lizimci salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a, ka yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba adadi. Annabi ya kwaɗaitar da wato ainihin misali a yawaita salati a gare shi ranar juma'a. Don haka daga wayewar garin juma'a duk sanda ka samu 'yar faraga ka yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shiga mota za ka tafi Abuja ranar juma'a, ka yi ta salati. Ko za ka tafi gonarka, ko ka je asibiti, kana layin asibiti, kana layin ganin likita, kana zaune, ka yi ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka shiga kantinka, shagonka, ko ba haka ba, kana jiran masu ciniki su zo. In ana ciniki ai ba za ka iya salati ba, ko nawa ne, kaza ne, ana musayan kalmomi na abin nan na menene, na ciniki ko ba na tayi, ko kaga ba za ka iya ba. Amma in kana zaune kana jiran masu ciniki su zo, sai ka yi ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma kana layin ATM ko kana layin shiga jirgi, ka yi ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka samu faraga ka zauna ka yi, falillahi alhamd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a yawaita salati a gare shi ranar Juma'a. Asara za ka yi wa kanka in dai ka bari Juma'a tana tafiya haka ba ka yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falalar kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. In zai yiwu ka yi ƙoƙari ka lizimci karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a riƙa karanta mene? Suratul Kahfi ranar Juma'a. Balle kuma a ce ka yi asarar sallar Juma'a, ai wannan ma bata taso ba ko? E, ka yi ƙoƙari dama dai maganar sallar Juma'a ka rasa ta, ai asara ce. To ana dai ƙoƙari, alhamdulillahi. Amma in zai yiwu, wato ainihin misali, ka zo masallaci da wuri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a zo masallacin da wuri, ya faɗi daki-daki na lada daga waɗanda suka zo da wuri har zuwa waɗanda suka zo daidai lokacin da liman ya taho zai hau kan mimbari. Za ka ga wato ainihin misali akwai waɗansu, mu dai a jami'a za ga ya ɗalibai 'yan gayu, wato misali sai a taho masallacin, amma in an danso masallacin sai a tsaya ko a gindin wata bishiya ko a gindin wani gini, a tsaya ana hira, sai lokacin da liman sai za a tada sallah sai kuma a yi rashin a taho. Wannan asara ce, asara ce. In ka taho masallaci da wuri kuma, in ka taho masallaci da wuri, ka shigo masallaci, ka zo, in Allah ya sa ka samu sahun gaba, falillahi alhamdu. In baka samu sahun gaba ba, ka samu sahu dai na gaba gaba, ka shigo cikin masallaci, kar ka zauna daga waje. Lokacin muna ɗalibai a Jami'ar Bayero, akwai wani dattijo da yake zuwa masallacinmu na Juma'a na Jami'ar Bayero, tsohuwar jami'a. Wallahi ƙarfe 7 yake fitowa da safe duk ranar Juma'a. Za ka ga ya taho masallaci ƙarfe 7. Har muka daina, har muka gama jami'a, har na dawo ina aiki a jami'a kuma dai muka daina ganinsa. Lokacin muna ɗalibta ba mu san daga ina yake zuwa ba, amma ƙarfe 7 na safe ya taho masallaci. Sai dai in ya zo akwai wata Theater One, duk wanda ya san tsohon Jami'a Bayero ya san Theater One. In ya zo sai je ya zauna, ya shimfiɗa dardumarsa a wurin, sai ya zauna a wurin. Muka je muka yi masa nasiha, muka ce, bawan Allah, tun da kana zuwa da wuri, in ka taho ka riƙa shiga masallaci mana. Sai ce naji, naji, amma bai daina yin haka ba. Allah ya gafarta masa. In ka taho ka shiga masallaci. Wallahi watakila saboda yana ganin mu ƙananan yara ne a lokacin, wannan sama da shekara 40 ne, ko gemu ba, ko gemu ba babu a fuskar mu lokacin. Wallahi lokacin ko abin nan ba mu da shi. Allah ya sa mu dace. Gashi Allah ya yi masa muwafaka, yana fitowa da wuri, kuma haka zai zauna, ba za ka ga ko gingidi, in dai za ka wuce ko gingidi ba za ka ga yana yi ba. Yana jan carbinsa har a yi sallar Juma'a ya tashi tafi gida, amma baya shiga cikin masallaci. Jahilci ba ƙaramin ciwo ba ne wallahi. Allah ya kare mu. Akwai wata sa'a da manzon Allah sallallahu alaihi ya ambata ranar Juma'a cewa ana karɓar addu'a a wannan sa'a. Wato sai ya zama na kamar yadda aka ɓoye daren Lailatul Qadari, don duk a Ramadan kai ta ƙoƙari wajen neman daren, to haka ita wannan sa'a aka ɓoye ta. Wato ainihin misali yaushe ne?
Malamai sun kai sun kawo akan wani lokaci ne ranar Juma'a ɗin. Wasu su ambaci lokacin hantsi, wasu su ambaci tun ma farkon fitowar rana daidai lokacin wato abinan shuruk bayan rana ta fito, wasu su ce daidai lokacin da liman ike zuwa, wasu su ce tsakanin huɗu ba ta farko da ta biyu. Amma dai akwai kuma hadisi cewa Annabi sa ya ce Allah yana karɓan addu'a tsakanin huɗu ba farko da ta biyu. Amma dai wannan kuma daban, na fata an fahimta, da wancan sa'a da manzo Allah ce tabbas in bawa yayi addu'a Allah yana karɓar ta a wannan sa'a. Kai ƙoƙari kai ta aikin alkhairi ranar Juma'a, sadaka ce kamar yadda muka ce, kuma salatin manzo Allah sallallahu da karatun Qur'ani. Amma mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa wannan sa'ar, kamar yadda aka rinjayar da cewa daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe ne, a goman ƙarshen ma a darare na wuturi da dai sauransu, to malamai sun fi rinjayar da cewa wannan sa'ar ta fi kasancewa, an fi samun tabbacin cewa bayan la'asar take kasancewa, bayan la'asar. Haka ya kai bawa, in za ka samu lokaci ka tabbatar bayan la'asar baka cikin sharholiya. Ina fata an fahimta, ranar Juma'a. Kuma mujarrabun, magabata da yawa sun yi addu'a ranar bayan sa'ar Juma'a. Akwai bawan Allah da idansa ya makance, da shi da ‘yan uwansa suka zauna bayan la'asar ranar Juma'a suna istighfari, suna roƙon Allah, sai kawai idansa ya buɗe. Wannan lokaci ne mai yalwa wanda yana da kyau wato mu ribaci wannan lokaci. Allah ya sa mu dace. Wannan duka saboda wato ainihin misali mu fito da bayani akan girman falalar ba mu Juma'a da Allah ya yi. Tare da duk wannan, ba sunna ba ce kuma mutum ya ce shi ba zai yi aiki ranar Juma'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sunnanta haka ba. Kamar yadda 'yan mishan ba sa zuwa aiki ranar Lahadi, ko ka ce to kai ma Juma'a saboda kishin musulunci za ka kulle shagonka ko ba za ka je ofis ba. Babu sunna da ta tabbata akan haka cewa musulmi kada su yi aiki kawai su dukufa akan ibada ranar Juma'a. Babu sunna da ta tabbata akan haka. Ina fata fahimta. Kowace rana rana ce ta neman halaliya, don haka musulmi ya fita a kowace rana ranar Juma'a. Amma kuma haramun ne ci gaba da ciniki da harkar kasuwanci idan aka yi kiran sallar Juma'a. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati, ko ba haka ba? Fi yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', ko ba haka Allah ya ce ba? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu kajifa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya sa mu dace. Daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓantar da wannan al'umma shine sallama. Yin sallama da juna, wannan ita ma ba ƙaramar falala ce ba. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ko ba haka ba? Wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa ce daga Allah mai cike da albarka. Kenan ko ka haɗu da shi ta nan gefen, kuka yi wa juna sallama, sai kai nan, shi yayi nan, sai kuka kuma haɗuwa ta ɗaya gefen, to ku kuma yi wa juna sallama. Saboda duk lokacin da kuka yi sallamar, an fahimta ko, ƙarin lada kuke samu a wajen Allah, sadaka kuke wa junanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda rai nake hannunsa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu.
Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba za ku taɓa yin imani ba, ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani. Kuma ba yadda za a yi ku zama masu imani sai kun so junanku, sai kun so junanku. A wani hadisi annabi yana cewa man ahabba lillahi wa ghadiba lillahi wa a'ata lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Wanda yayi soyayya dan Allah, ya so dan uwansa dan Allah, kuma yayi kiyayya dan Allah, ya ƙi mutum ba dan wai ba dan kabilarsa ba ne, a'a dan mai sabon Allah ne shi. Na fata fahimta. Sannan ya bayar don Allah, ya hana don Allah, akan sabo ba zai bayar ba, ya hana don Allah kenan. Duk wanda yayi wannan, wannan ya cika imaninsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun man wajadahunna wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda ya same su, wato ainihin misali, zai samu zaƙin imani da su. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzansa su zan su kafi so fiye da komai, fiye da kowa. An yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Idan kana son mutum ba dan jam'iyyar kuɗe ba, ba dan ƙabilar kuɗe ba, ba dan nahiyar kuɗe ba, a'a saboda Allah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ya zan yana ƙin kafirci kamar yadda yake ƙi a sashi a wutar jahannama. Don haka annabi ya ce to ba za ku so juna ba, wannan soyayyar wanda ranar alkiyama za a sa mutan da suka yi soyayya saboda Allah a ƙarƙashin inuwan al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi, za a riƙa cewa ainal mutahabbuna li jalali al-yawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli. Ina waɗanda suka yi soyayya suka ƙaunaci juna saboda girmana da ɗaukakata, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, yau zan sa su a inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshi. To ba za ku yi wannan soyayya ba. Sai annabi ya ce tunda sai kun so juna za ku yi imani, tunda sai kun yi imani za ku shiga aljanna, ko tunda sai kun yi imani za ku shiga aljanna, kuma imanin nan ba za ku yi ba sai kun so junanku. Ba na gaya muku, ba na shiryar da ku zuwa ga abin da idan kuka yi ko kuka riƙe shi kuna yi za ku so juna, za ku ƙaunaci juna ba. Suka ce ya Rasulullahi a gaya mana. Ya ce afshu salama bainakum, ku rinƙa yaɗa sallama tsakaninku. Don haka wato ainihin misali mu rinƙa yin sallama wa juna. Wa idza ja'akum allazina yu'minu billahi wa rasulihi wa idza ja'akum allazina yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko ba haka ba? Wato menene, ku yi musu sallama in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin suratu al-an'am. Wa idza ja'akum alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum, ko faqul salamun alaikum. Allah ya samu dace. Wata amin, da kuma faɗin amin, faɗin amin a sallah da muke yi, wannan ita ma wata baiwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallam da ita. Kuma wannan na daga cikin siffofin manzon Allah sallam da ke rubuce a littattafan da suka gabaci manzon Allah sallam. Ina fata an fahimta. Cikin siffofin manzon Allah sallam da ya zo a Bible akwai cewa al'ummarsa al'umma ce da take faɗin amin a addu'a. Saboda an ambaci sunan siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan da suka gabata. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili.
Ko ba haka ba? An rubuta musu siffofinsa a cikin Attaura da Injila. Daga cikin siffofinsa shine al'ummarsa tana faɗin amin a sallah. Wannan faɗin amin ɗin ita ma wata falala ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Har wa yau, daga cikin irin baiwa da alfarma da Allah ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallam da su, akwai ikhtisasuha bil uzri bil ikrahi. Wato Allah ya keɓance ta da cewa an yi mata uzuri akan duk laifin da ta yi wanda an tilasta ta ne ta yi. Idan aka tilasta maka yin laifi, to kana da uzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe ma al'ummata abubuwa guda uku. Annisyan, mantuwa. Rabbana la tu'akhizna in nasina. Al-khata, kuskure, kuskuren da ike ba na ganganci ba. Wa mastukrihu alaihi, da kuma wato ainihin misali duk abin da aka tilasta maka, duk abin da aka tilasta ka kai na sabo, aka yi maka barazana, idan ka yi baka da laifi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'ummar manzon Allah ce kawai sallallahu alaihi wasallam aka yi mata irin wannan uzurin. Al'umman da suka gabata ba su samu irin wannan uzuri ba. Ina fata an fahimta. Man kafara billahi min ba'd imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi imani, ko ba haka ba? Amma an tilasta shi ne, ba shi da laifi. Amma wanda ya buɗe ƙirjinsa ga kafirci, to wannan kan ya taɓe. Wanda ya yi a kan yarda. Shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khabbab ibn al-Arat, ba irin azabar da kafirai ba su yi masa ba. Sun azabtar da shi, ya sha azaba, ya sha azaba, har suka tilasta masa cewa ya ce ya kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi haka, ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ba zai iya faɗa ba. Menene ka yi? Ya faɗa. Manzon Allah ce babu komai a gare ka. In ka koma ma suka kuma tilasta ka, in ka faɗa babu komai a kanka na laifi. Amma idan mutum ya yi da daɗin rai, zuciyarsa ta karɓa, to ya halaka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato wani bawan Allah ya shiga aljanna saboda ƙuda, wani kuma ya shiga wuta saboda ƙuda. Ya kissa take? Wasu masu bautar gunki ne, da gunkinsu a gefen hanya a cikin lungu, sai suke tsare hanya. Duk wanda izo wucewa sai su tsare shi, su ce sai ya yi yanka ma gunkinsu. Shi ne sai suka tsare wani bawan Allah, suka ce akwai gunkinsu a nan, ba zai wuce ba sai ya yi yanka ma gunkin. Sai ce a shi ba zai yanka ga gunki ba. Suka kada suka raya, ya ce ba zai yanka ga gunki ba. Shi ne sai suka ce ko kuda ka yanka masa, ko kuda ka yanka ma gunkin. A ce an dai don kuda ne wannan ba wani abu. Sai ya yadda ya yanka kuda ga gunki.
Fa dakhala an-nar, ya shiga wuta. Ƙuda ba a yin yanka ga kowa sai ga Allah tabaraka wa ta'ala, hatta ƙuda. Shi kuma wani bawa da ya zo suka yi masa irin wannan, suka yi masa tayin ko ƙuda ya yanka, ya ce ko ƙuda ba zai yanka ba. In dai ma gunki zai yanka ƙuda, to ba zai yanka ƙuda ba ga gunki ba. Suka kashe shi, fa dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Amma mu an mana uzuri, an mana uzuri duk sanda aka tilasta ka akan ka yi abu ka aikata, in ka yi Allah ya yafe maka, ko kuma ka yi abu akan mantuwa, ko ka yi abu akan kuskure, amma kowa ya san zuciyarsa, ko ba haka ba? Ka yi kuskure na ganganci ka ce kuskure ne, Allah ya sani. Amma in dai kuskure ne akan rashin sani, akan kuskure, to Allah ya yafe. Kuma wannan na daga cikin abin da Allah ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa uhillat lahal ganaim. Wata baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Allah ya halatta mana ganima. Manzannin da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun je yaƙi an samu ganima, in sun je yaƙi an samu ganima, to sai a tattaro ganimar a sa wuta, wuta ta ƙona. Amma mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana ganima. Wato ainihin misali, idan an je yaƙi aka samu ganima, akan zo a raba ganimar. Shugaba yakan raba ganimar gwargwadon, wato misali, kowa a bashi gwargwadon irin rawan da ya taka da gudunmawar da ya bayar a wajen yaƙi. Duka wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka haramun ne wato mutum ya saci wani abu daga dukiyar ganima kafin a raba. Duk da gashi an ce an halatta mana ganima ko? To amma idan ana tara ganima, za a tara ne, shugaba shi yake da haƙƙin rabawa, kuma shugaba shi yake da haƙƙin ya ce wane za a baka kaza. Za ka iya ɗauko ƙunshin zinare ka kawo, gashi kai ka ɗauko, ina fata an fahimta, amma ba lalle ne ya kasance cikin rabonka ba ko cikin kasonka ba. In kuma ka waske da shi, ka waske da wutar jahannama. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai dacewa ga annabi yayi gululi. Gulul shine satar wani abu daga dukiyar ganima a ɓoye. Duk wanda yayi haka zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a wani yaƙi, ana yaƙi, sai wani daga cikin waɗanda aka tafi jihadi da su, an fara fatattaka kafirai suna watsar da kayayyakinsu, sai kawai ya ga wani ƙunshin zinare an jefar, sai maza ya ɗauka. Yana ɗauka sai ya je ya ɓoye a wani wuri, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya gan shi. Sai ya dawo fagen fama. Yana dawowa fagen fama kuma sai aka kashe shi. Shi ne jama'a suke cewa ana ƙirga shahidai, wane ma alhamdulillah ya yi shahada. Sai manzo Allah ya ji an ambace shi, Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji an ambace shi, sai ce kalla. Annabi ce kalla, ina ba wata shahadar da yayi. Inna shamlata allati akhazaha la taltahibu alaihi nara. Dan kunshin da ya ɗauke ya je ya ɓoye, Yanzu na nan ya fara babbaka masa wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk da ganima ta halatta, amma haramun ne mutum ya saci wani abu daga dukiyar ganima. Akan wannan, wato dukiyar al'umma in aka ɗora ka a kanta a matsayinka na shugaba, idan ka saci wani abu daga ciki za ka zo da shi ranar alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi cewa wato ainihin misali abin nan wanda muka ɗora shi akan matsayi na shugabanci na kula da dukiyar al'umma, sai ya saci al'ibrata fama fauqaha, ya saci allura ko abin da yake sama da allura, zai zo da shi ranar alkiyama. Shi ne ce kada waninku ya yarda na haɗu da shi ranar alkiyama yana jan raƙumi, raƙumin yana gurnani, ko ɗayanku na haɗu da shi yana jan wato saniya ko sa yana ruri, ko ba haka ba? Ko ɗayanku na haɗu da shi yana jan akuya tana me me, ko kuma ɗayanku na gan shi ya ɗauko kayan zinare ko kayan azurfa ya zo yana ce min ya Rasulullahi ka cece ni, zan ce ina, na isar da saƙo a gare ka. Ma'ana duk abin da ka sata na dukiyar al'umma, ko allura ce da abin da ya kai sama da allura, sai ka zo da shi ranar alkiyama. Allah ya kare mu. To don haka duk da an halatta mana ganima, to amma haramun ne mutum ya saci wani abu daga cikin dukiyar ganima kafin a raba. Daga cikin wanda kuma na ƙarshe da za mu yi bayani ba mu gama ba har yanzu, qabdu rasuliha qablaha fa hiya mahfuzatun min al-halaki wal isti'sal. Daga cikin abubuwan da Allah ya keɓanci al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, wanda kuma alfarma ce, falala ce, martaba ce, shine Allah ya karɓi manzanta kafin ita. Za ka ga al'ummai da yawa Allah ya halakar da su, ko ba haka ba, kafin manzansu. Ka karanta duk ƙissar annabawa tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam, ko inni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamallahu ala dhati alwahin wa dusur fa kayfa kana azabi wa nuzur. Ka gani duk al'umman nan duk an halakar da su kafin manzanninsu, amma mu manzanmu Allah ya karɓi ransa kafin mu, wanda wannan ya kuɓutar da mu daga halaka irin dirkake wadda aka yi sauran al'ummai. Wannan al'umma Allah bai mata haka ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan falala ce a gare mu. Allah ya dace da mu. Lokaci yayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma akan wannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Amma lokaci yayi ba za mu iya yin sharhi akan wannan ba. In Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu dora akan wannan. Mecece ma'anar rayuwa ta alheri ne a gare ku, kuma mutuwa ta ma alheri ne a gare ku. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Insha Allah.